Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana Nigerian, ina muna fata alkhairi. Zan ba ku ɗan tarihi kaɗan daga cikin wannan da ake kira Idrisa Madaki. Idrisa Madaki mutumin Matankari na. Matankari tana nan au nord de Duci, arewacin Duci take, jihar Dosso. Shi mutumin Matankari ne. Kuma nan ya yi zama nan Tanjura Kuburi, har ya gama zuwa Sila, wajen tun ba kai Makabba ba, wurin aji shara. Na ya zama shi na ɗan aiki ne na harakan maçon, harakar gina ko harakar iya samun ɗan guntun aiki yana yi. Ya taɓa ya haɗa comédie, ya tahi can lokacin suku Juma'a, ya zo ya yi ɗan comédien ƙin shi kamar sallah haka, ko ɗayan sallah ko biyun sallah haka, ana ɗan shiga ana 'yan wasanni. Sannan shi wanda yake kira da cewa shugabansu, shugabansu mutum ne makusanci ga Bazoum, kuma conseiller Bazoum ne, kuma a nan shike Libi. Yana cikin conseiller na Bazoum, cikin conseillers da aga Bazoum 2600. Aga Bazoum shi kaɗai yana da conseillers masu ba Bazoum shawara mutum 2600. Dama akwai Libiyawa, akwai 'yan ƙasashe da dama. To shi wannan Muhammad Sala yana cikin conseiller na Bazoum. Abinda duk conseiller ake ba shi jika 700 da jika 25 par mois, ga wata guda ake ba su. Conseiller Bazoum kawai mutum 2600 yana cikin conseiller. Kuma su waɗannan mutane akwai alƙawalin da an kai musu, gwamnati ta yi musu ta Bazoum, da cewa kusan su 150 za a ba su fasfor na Nijar, kuma za su shiga cikin Nijar. Wannan sai aka yi kudeta. An yi wannan magana kawai aka yi kudeta. Yanzu sun ga tuwansu ya huce, shine yasa suke ta wannan soki burutsun da suke yi. Dan ku 'yan uwana 'yan Nijar, ku bartar da hankalinku da wani dan kun ga wance ne ya tai tenue ne nan Libi. Wallahi tenue ko ɗa nawa ka so, sai ka zo nan ga Madina ka zo ka kwaso tenue duk wanda ka so. Har bindigogi akwai ana saidawa. Sai ka zo ka yi gungun ka ce eh kai kaza kaza, saboda abin da su suke azawa bisa ajandar su kenan gwamnati ta ba su aiki, a ce bari a sasanta da su a ba su aiki. Ba san kuma c'est trop tard. Nijar yanzu ta wuce wannan lokaci. Nijar yanzu tana ga hannun Allah, ba ga hannun mutum ba. Kuma duk wanda zai kama Nijar hirgici, to da Allah ne zai yi yaƙi, ba da Nijar ba. Mu Nijar mun ce Allah, kuma mun raida da Allah, mun san da Allah shine ya kawo mana wannan juyin mulki da aka yi. 'Yan uwana Nigerian, ku kwantar da hankalinku. Shi Madaki dai ɗan Nijar ne, shi kuma wancan Muhammadu Sala Batube ne. Dukkan sun san Nijar, kuma sun san sojojin Nijar ko su wane ne. Su tahi ga Nijar can. Kuma nan inda suke gaturan ne suke. Gaturan ne suke nan cikin Libi, gaturan. Duk ku bar wani magana, ba wa cikin Nijar suke ba. Wagga magana ne muku ita tsakanin da Allah, gaturan ne suke. Kuma su tahi Nijar. Su zo Nijar, ga Nijar nan na jiran su, su tahi. Su tahi Nijar kawai. Dan ku 'yan uwana, da Allah ku bartar da hankalinku. Wannan tenue, dan kun ga mutum da tenue na nan ga, wallahi duk wanda ga son tenue da ya zo Madina, akwai inda ake sai da tenue. Ba a tambaya kai ɗan wace ƙasa ake, kawai tenue sai da ma shi ake yi, kuma da arha. Ka sa tenue ka zo kawai ka riƙe bindiga ka zo kana cewa kai kaza kake, kai kaza kake. Ai Nijar sun sani, su tahi Nijar kawai. Ku bar ɓata kanunku da wani raddi ko wani abu, su tahi Nijar, sun san inda Nijar take. Su tahi Nijar kawai. Sannan kira na gwamnati har yanzu, gwamnati ku ɗebe tallahi na cewa akwai sulhu tsakanin ɗan ta'adda. Daga yanzu ku cire wani sulhu na 'yan ta'adda, saboda duk wani wanda ya san da ana yin sulhu, to zai iya shiga cikin wannan ƙungiyoyi don su samu aikin da suke yi. Ai wasa da ƙwaƙwalwa ne suke yi. Ko kai ne ko ni na, sai in ce bari in shiga cikin su, sai a ce ku nawa na, ku nawa kuke, ku 100 nawa na, ko ku 100 ne, ku nawa, ku toto za a ba ku aiki yi, ku shigo cikin armée nigérienne. Wannan shine suke son su yi, don su shiga cikin armée nigérienne ne. Kuma mu yanzu armée nigérienne ba mu raida da wani wanda ba armée ba ya shige mu zaman shi na milice armée, ya shige mu kawai shi ɓata mana harkokin armement mu. Don ku kira wannan da nake yi ga gwamnatin mu na ceton ƙasa, Allah ya ƙara muku daraja. Wannan ku cire wani tallahi na cewa akwai sulhun ɗan ta'adda, ku cire cewa akwai kaso na ɗan ta'adda.
Wannan kira ne nake gare mu duka 'yan Nijar baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.